A Tokyo, inda ake gudanar da wasannin Olympics, an samu sabbin waɗanda suka kamu da coronavirus 3,177 a ranar Laraban nan, wanda shi ne mafi yawa da aka taɓa samu a rana guda. A Peru kuma za a rantsar da Pedro Castillo a matsayin shugaban ƙasa, inda zai jagoranci ƙasar da ke cike da rabuwar kai. Ministan tsaron Rasha ya ce ƙasar shi za ta yi amfani da sansanin sojinta a Tajikistan domin kare Tajikistan ɗin idan tana fuskantar barazanar tsaro saboda abubuwan da ke faruwa a Afghanistan da ke makwabtaka. Ministan harkokin wajen China ya gana da babbar tawagar jami'an Taliban yayin da suke kyautata dangantaka tsakanin su gabanin ficewar Amurka daga Afghanistan. Sakataren harkokin wajen Amurka ya gana da ministan harkokin wajen India domin tattauna ƙarfafa hulɗa da batutuwan coronavirus da kuma canjin yanayi.